آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu imani, hutubar mace yau tana magana ne akan umarni da sada zumunci da kuma tsoratarwa da haramcin yanke zumunta. Hakika wannan ta'ada ta sada zumunci a yau ta wayi gari ta ɗauki wani sabon salo, ta yadda in kaga ana zuwa gidanka ana sada zumuncinka, to kana da abin hannu kuma kana bayarwa. In kuma haga mutane suna tururuwa suna gogoriyan yin mu'amala da mutum, to yana da abin hannu ne kuma yana ba da abin hannu. In yana da shi bai bayarwa, to shi ma zai ga wayan, saboda mai baya bayarwa. Idan kuma ba shi da shi, saboda haka bai ajiye ba, bai ba da ajiya ba, ba abin da zai bayar, to shi ma ba zai ga kowa a gidansa ba. Amma lalle kam za a ga mutane suna tururuwa a gidan masu hali, musamman in suna da dangi da su. Wanda kuma ba su da hali a cikinsu, shi kenan ba a ganin kowa a gidan. Wannan babban kuskure ne, karitha ce da ya kamata a ce mun gyara ta. Balahira ce, ruwan dare gama duniya, ta gama kowa, illa man rahima rabbuk. Shi ko Allah subhanahu wata'ala bai sanya yin sadar da zumunci ya zamanto dalilinsa shine samun abin hannun wanda aka je gare shi, amma in bai da shi kuma ba za a je ba. Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana zumunci, ko da akwai ko babu, ya zamanto dai an kulla, har ma ya zamanto hanya ce ta yadda shi mai ƙarfi zai nuna wa kansa cewa shi ba kowa ba ne a wurin waɗanda ba su da shi daga cikin danginsa, ta yadda zai riƙa niƙan gari takanas ya je ya gaishe su ba tare da sai sun ba shi komai ba, kuma bai tunanin cewa wato wani abu zai biyo baya daga gare su, su kuma su taso su zo gare shi ba tare da kwaɗayin wani abu zai ba su ba. In sun samu ya ba su, to ya sada zumunci, ya samu lada. Idan bai ba su ba, dama ba shi ne ya ɗauko su ya kawo su ba. Bayan Allah, dalilai na Alƙur'ani masu ɗimbin yawa da kuma ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni kan cewa lalle sada zumunci al'amari ne mai girma, kuma ni'ima ce babba a ce kana da dangin da zaka sadar da zumuncin su. Yanzu wani a duniya bai san wani dan uwansa ba, duk duniya bai san wani wannan dan uwana ba ne, bai da shi. Saboda me? Wataƙila ma haihuwarsa da aka yi ta wata hanya ce ba halattacciya ba, an je an jefa shi, kamar yadda aka yi bayani kwanan nan cewa a ƙasashen Turawa wai akwai akwatuna da aka yi saboda an ga cewa mafi yawanci ana haihuwan yara ana jefar da su a bola. To sai aka yi akwatuna ta yadda duk wadda ta haifi ɗa ta ga ba za ta iya riƙewa ba, kawai ta tura wannan yaron a cikin wannan akwatin. Akwatin yana da alam, za a zo, jami'ai suna nan, za a zo a ɗauki yaro a je a kai shi gidan marayu. To irin wannan yaron in ya taso bai san ubansa ba, uwarsa mara ta haife shi ya zauna a cikin ta wata 9 bai santa ba. To ya zaka ce da wannan? Kai da kake da ƴan uwa da dangi, ba za ka gode wa Allah ba? Ba za ka yi fatan Allah ya baka hali ka kyautata musu ba, kuma ka dinga sada zumuncin, ko za su baka ko ba za su baka ba? A faɗi duk abin da za a faɗa, an daɗe ba a faɗa ba a kanka, a ce hakan nan ya zo ya tashi ya gaishe mu, ko sisi bai kawo mana ba. Amma ka tsakaninka da Allah ka san baka da shi ne. Da kana da shi, da su ne farkon wanda za su fara samun amfani daga gare ka. Bayan Allah, addinin Musulunci kullum yana kira zuwa ga haɗaka, haɗin kai, samun ainihin daidaituwa da samun soyayya tsakanin juna. Na soshi da yawa wanda lokaci ba zai ba da dama a karanta su ba, amma cikin Larabci mun karanta su. Allah subhanahu ta'ala daga cikin wahayin farko da yawa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, saboda a nuna muhimmancin zumunci, da Allah ya ce wa manzon Allah ya yi wa'azi, sai ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ya ce ka fara da danginka na kusa. Kenan idan ma kana wa mutum fatan samun rahama, to danginka na kusa su fara samun wannan fatan naka. Yasa annabi Allah ya ce masa ka fara musu wa'azi. Lokacin nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Safa, ya kira Quraishawa gaba ɗaya, tunda su ne danginsa. Quraishawa kuma dangi ne, wato kabila ce mai girma a cikin Larabawa. Ya dinga kiran kuma gida-gida na Quraishawa ɗin: Banu Ka'ab bin Lu'ay, Banu Murra bin Ka'ab, Banu Abdishams, Banu Abdimanaf, Banu Hashim, Banu Abdulmuttalib. Sannan ya kira kuma ainihin yarsa, ya ce dukkanku kowa ya nemi ainihin hanyar tsira gobe alkiyama, ta yadda ba zai samu kansa a cikin wuta ba, domin ba zan iya tsare muku komai daga Allah ba ran tashin alkiyama. Ya ce ya ke Fatima, ke ma ki tsiratar da kanki daga wuta. Ya ce dukkan kunnan ba zan iya muku maganin komai a wurin Allah ba.
Abinda kawai nake da shi shine ina da zumuncin da zan sadar da tsakanina da ku, kuma zan yi ƙoƙari in ga cewa zumuncin nan na kulla shi iya kullawa. Haka al'amarin yake. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Alqur'ani, yace: "Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham." Bayan Allah, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon Allah da shi, dan Allah kaman kaza, dan Allah kaman kaza. Wal arham, ku kiyaye zumunci, kar ku yanke shi, kamar yadda babban malami Imam Al-Qurtubi ya fasara kenan. Kuma Allah ya ce: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Sai ya ce: "Wa bidhil qurba." Yace ku bauta wa Allah, kar ku masa tarayya da komai, kar ku hada shi da komai wurin bauta. Sannan iyayenku, mahaifi da mahaifiya, a kyautata musu, sannan dangi makusanta su ma a kyautata musu. Idan kana da abun duniya, in kana da abun hannu, farkon wanda ya kamata ya fara morewa to danginka, ƙarabarka. A cikin ƙarabarka kuma suna bambanta, kusanci da kusanci, wannan ya fi kusa da ni, wancan ya fi kusa da wannan, haka dai. To na farko a cikin sunan iyaye, shi yasa Allah ya fara kawo su a wannan ayar, bayan ya kore shirka wa kansa, ya ce kar a bauta masa a haɗa shi da wani, sai ya ce iyaye a kyautata musu, sannan dangi makusanta su ma a kyautata musu. To sai in ka samu wani abin da ya kamata a ce ka bayar, to ka duba a cikin danginka waye na kusa da kai, wanda ya fi kusa da kai yake bukatan wannan abin, shi zaka fara bawa. Iyaye su ne number one, su ne first class. Idan alhamdulillah ka musu abin da ya kamata, to waye zai zo kuma? Sai kannanka da yayyanka, domin waɗannan kun yi tarayya da su a jini, watakila a ciki ɗaya, a tsatso ɗaya. Sai a yi maganan kuma baffani da gwaggwani, sai kuma innoni da kawunai, sai a samu kuma ainihin wato yan uwa da sauransu da suke dangi ne, 'ya'yan baffani, 'ya'yan yan uwa, 'ya'yan wane ne, duk su shigo su biyo baya. Haka Allah subhanahu ta'ala ya ce: "Walladhina yasluna ma amara Allah bihi an yusal." Allah ya faɗi wannan ne da wato a bayan Allah da ya ce: "Afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab." Yace mai wa'azantuwa sune ma'abuta hankali. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, su waye ma'abuta hankali da suke ɗaukan wa'azi, suke ɗaukan izina? Sai ya ce: "Alladhina yasluna ma amara Allah bihi an yusal." Su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Me Allah ya umarni a sadar da shi? Shine zumunci. Bayan Allah, sadar da zumunci alama ce daga cikin alamomin imani, ta'ada ce daga ta'adodin mutanen kirki. Ta'ada ba ta'addanci ba, ta'ada ma'ana hali ne mai kyau. Kamar yadda manzon Allah ya faɗi, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe to ya girmama baƙonsa. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya sadar da zumuncinsa. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi har yanzu, shi ma dai hadisin Abdurrahman bin Sakhar da Dausi, Abu Hurairah radiyallahu anhu ne. Manzon Allah ke cewa lokacin da Allah ya yi halitta, da ya halicci duk wata halitta, bayan ya gama halitta tsaf, sai zumunta sai ta tashi tana siffa da jiki. Ai yanzu dai muna sada zumunci, ba ma ganin zumuncin a fili, ai aiki ne da mu muke yi. To Allah sai ya mai da zumunci abu ne mai rai mai jiki. Sai zumunci ya tashi tsaf, sai ya dafe al'arshin Ubangiji ya makale. Sai ce: Allah, wannan matsayin da na tsaya matsayi ne na mai neman tsari daga gare ka daga yanke zumunci. Sai Allah ce: eh, ƙwarai kuwa, ita kanta zumunta tana neman Allah ya tsare ta daga mai yanke ta. Sai Allah ya ce: ƙwarai, amma ba zai faranta miki rai ba ke zumunta, ke zumunci, in sadar da wanda ya sadar da ke da rahamata, sannan in yanke duk wanda ya yanke ki daga rahamata? Ta ce: Allah, na yarda, kuma Allah, na karɓi wannan ta goma shi da kai mun, Allah na gode. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan kun ga dama ku karanta faɗin Allah a cikin Alqur'ani: "Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha." Ku karanta wannan ayar. Abu Yusuf Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya dawo Madina, sai na ji mutane suna cewa ai manzon Allah ya zo, ga manzon Allah ya iso, manzon Allah ya iso sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ma sai na je in ga manzon Allah nan, a lokacin bai musulunta ba. Yace na bibiye su na je, yace ina zuwa da na ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Na tabbatar da cewa ba fuskar makaryaci ba ne. Farkon abin da ya fara fita daga bakinsa na ji shine, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshus salama, ku yada sallama, ku riƙa yada sallama, wasilul arhama wa at'imut ta'ama, ku dinga ciyar da abinci, wasilul arhama, ku dinga sada zumunci. Saboda Larabawa a zamanin jahiliya babu wanda ya fi su yanke zumunci, amma mu yanzu mun fi Larabawa yanke zumunci. Larabawan zamanin jahiliya suna yanke zumuncinsu ne ga wanda yake dan nesa da su, amma na kusa akwai wanda su in suka samu ana fara dan uwansu ba sa ma tambayan me ya faru, shine mai gaskiya, shine mai laifi, shiga za a yi sai an nika wancan daga ba sai a tambaya wai me ya faru ne ma tukuna. Kaga suna da zumunci kenan. Amma mu yanzu zumuncin ya kai gaba ake tsakanin wa da kani, ba a ga maciji da juna saboda mai wani abin duniya ya hada. Kwanan nan ake ta tura wani bidiyo, watakila wasu sun gani, mutum ne ya rasu a Saudiya, a garin Madina, balarabe mai hali, an je binne shi tun a makabarta, yan uwa sun fara naushe-naushe, an fara dukan juna da ainihin cebur ɗin da ake ɗiban ƙasa ana zuba baban akan mai akan dukiya. To haka fa muke rayuwa bayan Allah. Ya za mu yi tsammanin abubuwa su tafi daidai muna da irin wannan tunani, wai a cewa da ƙani ba sa shiri? To da wa za ka yi shiri in baka yi shiri da ƙaninka ko wanka ba? Sai wani can galfere a gefe, ka zama ido giginya kenan ko? To Allah samu dace. Saboda haka bayan Allah, mu kiyaye wannan hali da wannan ɗabi'a da wannan ta'ada kyakkyawa. Yana daga cikin dalilan samun arziki da wanzuwan rayuwa mai albarka a duniya, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, duk wanda yake faranta masa rai, in kana so Allah ya yalwata maka arzikinka, arzikinka ya zamanto yana da yawa, mai yawa, mai albarka, kuma kana so a jinkirta maka a bayanka, ma'ana a maka jinkiri. Malamai suka ce ko dai Allah ya ƙara maka rayuwa tsawon rai, da shekara 10 za ka yi ka shekara 30, wannan Allah na da ikon komai, in ya ƙara maka ba mai tambayansa, ko kuma ya zamanto rayuwar taka yar kaɗan ce amma sai Allah ya sa mata albarka. To duk wanda yake son wannan to ya dinga sada zumunci. Sada zumunci hanya ce ta samun yalwatan arziki da kuma tsawon rayuwa a duniya da albarkarsu. Kuma sadaka, mu sani cewa ba da sadaka akwai ɗimbin lada, amma sadaka da tafi kowace samun lada, sadakar da kai wa ɗan uwanka na jini. Ga ɗan uwanka na cikin buƙata, sai ka bashi sadaka ko kyauta ko ma duk ma menene da ka bashi, ka bashi. To wannan yafi komai lada, kamar yadda manzon Allah ya faɗi, ya ce sadakar da za ka yi wa miskini mabukaci sadaka ce, za a baka ladan sadaka, amma wanda ka yi wa ɗan uwanka na jini, to sadaka da kuma sada zumunci lada biyu za a baka, ladan sadaka da ladan sada zumunci. Bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa la yadkhulul jannata qati'u rahimin, mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Kuma ma daga cikin abin ban tsoro daga wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi shine inda yake cewa inna a'mala bani adama tu'radu kull khamisin, ayyukan bayi banu adam, ƴaƴan Adamu, duk ranar Alhamis ake ɗaukan su a haura da su sama, aje a taskance maka su, a aje maka a cikin littafinka na kundi na tara ayyukanka kyawawa da kuma munanan ma. To amma ranar juma'a, daren juma'an nan, ranar Alhamis daren Juma'a, shi mai yanke zumunci ba za a daga aikinsa mai kyau ba. Shi ne ba za a daga aikinsa ba, za a dan bashi a nan duniya sai ran da ya sada wannan zumuncin. To sannan in ya ga dama ya tuba, ya nemi Allah gafara, Allah ya fi masa, Allah zai sa tattara ayyukansa daga su zuwa sama. Bayan Allah, da wannan muke cewa muna fata duk wanda ya san akwai wata jiƙaƙƙa tsakaninsa da ɗan uwansa, to zai je ya sulhu da shi, ya gyara wannan alaka, domin wallahi duk wanda ya mutu ba zumunci tsakaninsa da wani ɗan uwansa na jini, to ya ji tsoron abin da zai biyo baya a nan duniya balle kuma lahira. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon sada zumuntar da ke tsakaninmu. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.